Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
An haifi Janar Hassan Usman Katsina a garin Katsina ranar 31 ga watan Maris 1933. Marigayi Janar Hassan ɗa ne ga Sarkin Katsina Sa Usman na Goggo, ɗan Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Kamar kowane yaro, Janar Hassan ya fara karatunsa ne da na addini a gaban iyayensa. Ko da ya kai shekara 7 sai aka sa shi a makarantar elementary ta Kankiya a shekara 1940. Ya shiga makarantar middle ta Katsina daga shekara 1944 zuwa 1947. Ya halarci kwalejin Barewa da ke Zaria daga 1948 zuwa 1951. Daga kwalejin Barewa ya zarce zuwa kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria, wato Nigerian College of Arts, Science and Technology Zaria, daga shekara 1953 zuwa 1955. Janar Hassan ya shiga aikin soja a shekara 1956. Marigayi Janar Hassan ya halarci kwasa-kwasai ya kuma riƙe makamai da dama a yayin aikinsa. Ya je Mons Officer Cadet School da kuma Royal Military Academy Sandhurst a ƙasar Ingila. A shekara 1958 yana a matsayin Second Lieutenant. Ya samu ƙarin girma zuwa matsayin Laftanar a shekara 1959. Ya samu muƙamin Kyaftin a shekara 1961. A shekara 1963 ya zama manjo. Ya zama Laftana Kanar a shekara 1966. Bayan shekara 2 a wannan mukamin, ya samu ƙarin girma zuwa kanar a shekara 1968. Ranar 1 ga watan Afrilu na shekara 1969 ya samu ƙarin girma zuwa Birgediya. A shekara 1971, Major General Hassan Usman Katsina ya zama Manjo Janar. Marigayi Manjo Janar Hassan Usman Katsina ya riƙi mukamin Platoon Commander a Bataliya ta biyu a Kaduna da kuma Kamfani Commander na Bataliya ta biyar a Kano da kuma Kwamandan Recce Squadron a garin Kaduna.
Katsina na dikwa miliki.
Katsina na dikwa yaƙi.
Katsina na dikwa miliki.
Katsina na dikwa yaƙi.
Kamlalun gaba sadauki. Kai suka bi daga miliki.
Kuma kai aka bi daga yaƙi.
Kamlalun gaba sadauki. Kai aka bi daga miliki.
Kuma kai aka bi daga yaƙi.
Haka kowace hanya ka ɗauka.
Akwai ƙarfi gare ka.
Haka kowace hanya ka kama.
Akwai ƙarfi gare ka. Allah ya yi ka zaki. Allah ya yi ka zaki. Wacce soja ya arna ka shakka. Sarkin Katsina haka yau kai suka shakka. Wani wuri gare shi, sai gaba Janar Hassan na. Ana zubar mai suna tsoron halaka. Ko dole ana tsoron halaka. Ai mayani a shaka shi a ta duba gare
A ranar 15 ga watan Janairu na shekara 1966, wasu sojoji a ƙarƙashin jagorancin Mejo Chukwuma Nzeogwu Kaduna suka yi juyin mulki a Najeriya. A wannan juyin mulki ne aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Firimiyan Najeriya ta Arewa, da Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firayim Ministan Najeriya na farko, da Chief Samuel Ladoke Akintola, Firimiyan Najeriya ta Yamma, da Birgediya Zakariya Mai Malari, da Major General Ademulegun, da kuma Kanar Martins Adamu da dai sauransu. Duk da masu wannan juyin mulki sun kashe waɗannan shugabanni, amma Allah bai ba su ikon kafa gwamnati ba. Ruɗanin da ya biyo baya bayan wannan juyin mulki ya sa Janar Thomas Johnson Umunakwe Aguiyi Ironsi ya kafa gwamnati, wanda lokacin shine soja mafi girma a Najeriya. Bayan Ironsi ya kafa gwamnati, ya naɗa Janar Hassan a matsayin gwamnan mulkin soja na Najeriya ta Arewa. A wannan lokaci, Janar Hassan ya yi matuƙan ƙoƙari wajen kwantar da hankalin mutane dangane da abin da wannan juyin mulki ya haifar na ruɗani da firgici da kuma rashin sanin inda aka dosa.
A watan Yuli na shekara 1966 aka yi juyin mulki na biyu a Najeriya, wato wata 6 bayan na farko. A wannan lokaci ne Janar Ironsi ya rasa ransa, an kuma naɗa Kanar Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasa. Bayan Janar Gowon ya kafa gwamnati, ya ƙirƙiro jihohi guda 12 a Najeriya. A wannan lokaci ne kuma ya naɗa Janar Hassan a matsayin hafsan hafsoshin sojan Najeriya, wato Chief of Army Staff. Jim kaɗan da zaman Gowon shugaban ƙasa, rikici ya ɓarke a Najeriya wanda ya kai ga yaƙin basasa lokacin da Ibo a ƙarƙashin jagorancin Chief Odumegwu Ojukwu suka ɓalle daga Najeriya suka kafa ƙasar Biafra. Wannan yaƙi ya ɗauki tsawon wata 30 kafin a kawo ƙarshensa. Janar Hassan ya ba da gagarumar gudunmuwa a matsayinsa na hafsan hafsoshin sojojin Najeriya wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ya kuma yi ƙoƙari wajen haɗin kan Najeriya tare da assasa zaman lafiya da mutunta juna. A shekarar 1975 ne aka yi juyin mulki na uku a Najeriya, inda aka naɗa Janar Murtala Muhammad a matsayin shugaban ƙasa. A wannan lokaci ne kuma Janar Hassan Usman Katsina ya ajiye aiki a matsayinsa na sojan Najeriya.
Kai suka bi daga miliki.
Kuma kai ka bi daga yaƙi.
Lalun gaba ta kawai kai aka bi daga miliki.
Kuma kai aka bi daga yaƙi.
Haka kowace hanya ka ɗauka.
Akwai ƙarfi gare ka.
Haka kowace hanya ka kama.
Akwai ƙarfi gare ka. Allah ya yi ka zaki. Allah ya yi ka zaki. Wacce soja ka arna ka shakka. Sarkin Katsina haka yau kai suka shakka. Wani wuri gare shi, ai gaba Janar Hassan na. Ana son su bar mai, suna tsoron halaka. Ko dole ana tsoron halaka. Ai mayani a shaka shi a ta duba gare shi.
Alhaji baban kowa.
Allahu ya taimake ka. Alhaji baban kowa, Allahu ya taimake ka.
Ya fasa kunshin mai
tatsine. Ya fasa kunshin mai tatsine. Ban tsoro sadauki.
Ina yawo birnin Katsina, malaman Katsina sun ka faɗi, dattijan Katsina sun ka faɗi, tarihi ya nuna cikin 'ya'yan Sarki Shehu
akwai mai riƙe Najeriya ya dawo ya yi sarauta.
Ina yawo birnin Katsina, malaman Katsina sun ka faɗi, dattijan Katsina sun ka faɗi, tarihi ya nuna cikin 'ya'yan Sarki Shehu
akwai mai riƙe Najeriya ya dawo ya yi sarauta.
Da Hassan
ka riƙe Najeriya, saura ka yi sarauta.
A matsayin Janar Hassan na ɗan sarki, an naɗa shi a matsayin Ciroman Katsina. Marigayi Janar Hassan ya ba da gagarumar gudunmuwa wajen ci gaban Najeriya da kuma inganta rayuwar jama'a. Ya ba da gudunmuwa wajen bunƙasa ilimi da noma a Arewa tare da tallafawa jama'a don inganta rayuwarsu. Ya yi gwagwarmaya matuƙa don kawo ƙarshen bara a arewacin Najeriya.
Hausawa duk inda suke, kuma na ce ba nan ƙasa Arewa ba, duk inda Bahaushe yake a duniya, mu tashi tsaye, mu kurin ke bara. Bahaushe kurin ke bara ƙasar nan. Duk duniya Bahaushe ke bara kurum. Inyamuri akwai kuturu, Bayarabe akwai kuturu, Babarbare akwai kuturu, akwai makaho, Banufe akwai makaho, Gwari akwai makaho. Amma wallahi tallahi sai Bahaushe ke bara. Mu tashi tsaye, mu hana ɗiyan mu bara, mu hana jikokin mu bara. Ba ta da amfani, ba addini ba ne ba. Saboda da kunya, shi yasa suka raina mu. Don Allah, don Annabi, kamar yadda gidan rediyon nan ke mana lecture ga ɗiyanmu da jikokinmu, don Allah don Annabi mu tashi tsaye. Ba gwamnati za ta yi mu ba, mu za mu tashi da kanmu da kanmu mu hana mutanen mu bara.
Janar Hassan Usman Katsina ya rasu a ranar 4 ga watan Yuli 1995. Allah ya ji kansa da gafara, in tamu kuma ta zo ya sa mu cika da kyau da imani.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.